Labaran barka da asuba.
To, hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da shugaban Algon na jihar Kano tare da ƙarin wato kan ƙarin wasu kan badakalar kwangilar siyo magani kenan, shi yasa aka kama su. Mutane uku sun mutu yayin da ake ci gaba da neman wasu tara a nitsewar da kwale-kwalen su yayi a wani kogi a nan Kano. Ana zargin rundunar 'yan sandan ƙasar nan da jan kafa wajen ƙin gurfanar da masu zanga-zangar adawa da halin yunwa da aka kama a gaban kotu. A ƙetare kuma, dakarun Rasha sun ce ƙwace wani gari a gabashin Ukraine. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Laraba 18 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 21 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyatta zama don jin cikakkun labaran tare da ni Ahmad Kabo Idris da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomin Kano Ibrahim Muhammad Kabara da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon na jihar Abdullahi Ibrahim Bashir bisa zargin almundahana da suka shafi siyo magunguna da kayan aikin jinya na ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. Bashir, wanda ya zama shugaban riko na ƙaramar hukumar Tarauni, an kama shi tare da wasu ƙarin mutane biyar. Hukumar ta kuma miƙa goron gayyata ga Musa Garba Kwankwaso, manajan daraktan kamfanin Novomed Pharmaceutical kuma ƙani ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, domin amsa tambayoyi. Hukumar ta zarge su da karya dokar hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da dokar sayowa gwamnati kaya da kuma dokar kula da hada-hadar kuɗi akan ayyukan da suka yi wajen bayar da kwangilar ba tare da samun izini da amincewa ba daga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bayanan da kuma tattara sun nuna da cewar waɗanda aka kama sun komar hukumar tun da ƙarfe 11 na safiyar jiya Talata, kuma sun ci gaba da zama a wurin domin amsa tambayoyi har zuwa ƙarfe 11 da minti 15 na dare kawo lokacin hada wannan rahoton.
To, mutane uku ne suka mutu yayin da ake ci gaba da neman wasu tara sakamakon nutsewar da kwale-kwalen su yayi a wani kogi a garin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi a nan Kano. Al'amarin ya auku ne a ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 da mintuna 47 na maraice lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa daga garin Ƙarfi zuwa Ƙauren Mata. Shaibu Usaini Galinja guda ne daga cikin waɗanda hatsarin ya ritsa da shi, ya bayyana yadda mummunan lamarin ya kasance.
Mun zo sai muka tara kogi ya ruwa, a lokacin da muka tafi babu ruwa. To wannan ruwa da mun saba da mun sha Allah ba wata matsala ana hauro da mun zo mun hawo wannan komi, masu komi sun yi ƙoƙari sun yi haure kamar yana al'ada komi take, sun yi haure za su yanko a nan ukun. To Allah da ikonsa kamar ka ce wani ne ya kama bakin komin danna shine dagowar da zai yi, ni kuma sai Allah ya ikar da ni, ni ne farkon wannan fara fadawa cikin ruwan, sannan a hidina ya biyo ni muka yi ƙasa, Allah bai sa ya danne ni ba. Su ma yaran da suke fitan su ma suka diddira cikin ruwan. Akalla a cikin kwale-kwalen nan za mu kai kimanin mutum 12 da mashin guda ɗaya.
A nasa ɓangaren, Haruna Audu, wakilin mai unguwar Ƙauren Mata, ya ce al'ummarsa sun ba da gudunmawarsu yadda ya kamata wajen ganin aikin ceton na ci gaba da kasancewa ba tare da fuskantar wata barazana ba.
Mun yi iya bakin ƙoƙarin abin da za mu yi akan wannan al'amari, har kasancewar tun daga jiya da magariba har abin da ya kawo zuwa wayewar garin yau, mun yi iya bakin ƙoƙarin da za mu yi. Allah ba mu ikon an samo ceto mutum uku a cikin wayannan mutane da wannan itila'i ya same su. Mutane 14 wayannan wannan abu ya faru da su a cikin wannan kwale-kwale. Mutum uku nan wanda aka samu nasarar cetowa a mace suke, an yi sutura su. An samu ceto rayayyu wayansu wayanda yake sun fito tun a jiya. A yanzu akalla ina jin a cikin ruwan nan za a samu kimanin kamar ko mutum shida ne ko biyar.
Har wa yau shi ma Aminu Garba, wanda shine kansilan Ƙauren Mata, ya ce faruwar lamarin ke da wuya ya sanar da shugaban ƙaramar hukumarsa da kuma hukumomin da abin ya shafa domin kawo agajin gaggawa tare da yin duk mai yiwuwa wajen ganin an magance aukuwar ibtila'in a nan gaba.
Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya dakatar da wasu manyan jami'an gwamnatin jihar huɗu nan take.
Daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na gwamna Gyang Bere shine sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. Ya ce gwamnan ya amince da dakatar da jami'an ba tare da ƙarin bayani kan dalilan ɗaukar matakin ba. Manyan jami'an gwamnan da abin ya shafa sun haɗu da kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Chrysanthus Dawam, sai kwamishinan yawon buɗe ido da bunƙasa al'adu Jamil Tukur, sai kuma mai bada shawara na musamman kan raya karkara Dio Lamul, da kuma jami'in tuntuɓa da kashiyar Mikang Moses Sule. A wani labarin kuma, gwamnan ya kuma yi wa wasu daga cikin kunshin gwamnatin sauyin wuraren da suke jagoranta da nufin ciyar da jihar gaba.
A fannin shari'a kuma, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta yi watsi da buƙatar biyu da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi da neman ta dakatar da gurfanar da shi a gaban kuliya da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta shirya kan zargin almundahanar naira biliyan 80. Kwamitin da ya ƙunshi masu shari'a uku na kotun da suka haɗar da Justice H.A. Bakar da Justice S.A. Bola da Justice A.I. Amadi sun umarci Bello da ya tabbatar da hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke, wanda ya umarci Bello ya bi kundin dokar shari'a ta manyan laifuka kuma ya gabatar da kansa a gaban kotu. Kotun ɗaukaka ƙarar a cikin hukuncin da suka yanke, mai shari'a Amadi ya karanta, ya amince da buƙatar lauyan da masu shigar da ƙara Dr. Kemi Peneru San, sannan ta ce dukkanin buƙatun da Bello ya shigar ba su da inganci. An shirya gurfanar da Bello a gaban mai shari'a Emeka Nwite akan tuhume-tuhume guda tara tare da waɗanda suka shafi karkatar da kuɗaɗe sama da naira biliyan 80 waɗanda ake zargin sa da karkatar da su daga asusun gwamnatin jihar Kogi. Sai dai kuma tun bayan shigar da ƙarar, hukumar EFCC ta gaza gabatar da Bello a kotu sakamakon shigar wasu biyu da ya yi, wato wasan ɓuya kenan da ya yi, wanda ya haifar da rashin halartarsa zaman kotun biyar a baya.
Har yanzu dai a fannin na shari'a, kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da mayar da Philip Shu'aibu a matsayin mataimakin gwamnan jihar Edo a jiya Talata. A ranar 17 ga watan Yulin da ya gabata ne mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya ya mayar da Shu'aibu kan mukamin. Har ila yau, kotun ɗaukaka ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'ar a zaman na jiya ta yi watsi da buƙatar ɗaukaka ƙarar saboda rashin cancanta. Yana mai cewa ƙaramar kotu ta yi daidai da ta mayar da Shu'aibu akan kujerarsa. An zaɓi Shu'aibu da gwamna Godwin Obaseki har karo biyu a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC da kuma PDP. To sai dai sun fara takun saƙa a waɗansu a makonni da suka gabata a lokacin da Shu'aibu ya bayyana aniyarsa ta gadar buzun gwamnan.
Har yanzu dai muna jihar Edan, amma a wannan karo kan harkokin kiwon lafiya, inda daraktan kiwon lafiyar jama'a na ma'aikatan lafiya ta jihar Edan, Dr. Stephen Ojifo, ya ce jihar ta samu wasu mutane uku da ake zargi sun kamu da cutar ƙyandabiri. A wata hira da manema labarai a daren jiya, Ojifo ya ce duk da cewa ba a tabbatar da ko da ɗaya daga cikinsu ya kamu da cutar ba, amma ya kamata mazauna jihar su lura tare da zama cikin shirin ko ta kwana. Ojefo ya bayyana cewa alamun cutar ƙyandon biri ta yi kama da na sauran cututtukan fata. Ya ce ma'aikatar tana ɗaukar dukkanin matakan kare al'umma ta hanyar keɓe waɗanda ake zargi sun kamu. Ya kuma ba da tabbacin cewa marasa lafiyan da aka keɓe ba su cikin mawuyacin hali, amma an ware su ne a wani mataki na sa ido a jihar don shirin ko ta kwana.
A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da rasuwar kwamishinan zaɓe na jihar Ogun Ijalaye a Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa Ijalaye ya kwanta dama a ɗakinsa na otel a ranar Litinin ta gabata a Abuja, kuma ya mutu ne bayan halartar taron hukumar da wasu kwamishinonin hukumar. Kwamishinan kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙura Sam Olumekun shi ne ya sanar da rasuwarsa a wata sanarwa da ya fitar a daren jiya. Haka kuma gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya jajantawa iyalan marigayi Ijalaye.
Ɗaya daga cikin lauyoyin masu zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa a ƙasar nan, Mr. Deji Adeyanju, ya ce rundunar 'yan sanda ta sake ƙin gurfanar da masu zanga-zanga a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, wanda aka ɗage zaman ranar Litinin zuwa jiya Talata. Adeyanju ya ce ba za a sake gurfanar da masu zanga-zanga ba a ranar Talata saboda wasu da hankalin da wasa da hankalin da 'yan sanda ke yi wa lauyoyin da masu rajin kare su. Ya ce su ne suka shaida wa lauyoyin cewa.
Za su gurfanar da masu zanga-zangar a ranar Litinin, daga bisani suka ce Talata, kuma yanzu sun ce Juma'ar da ke tafe. A cewar dalilin da ya saba da san gurfanar da masu zanga-zangar shine saboda sun san zanga-zangar ba laifi ba ne, kawai dai suna son a ci gaba da tsare masu zanga-zangar ba bisa ka'ida ba, kuma wannan mataki abin Allah wadai ne.
A nan kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen da ya gabata a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta fito fili tare da yin cikakken bayani akan yadda aka siyi sabon jirgin shugaban ƙasa da kuma yadda aka cefanar da tsaffin jiragen idan har an yi hakan. Obi ya yi wannan kiran ne a daren jiya Talata a shafinsa na sada zumunta na X. Ya ce sabon jirgin na zamani da aka siyo a watan jiya kan kuɗi dala miliyan 100 an masa rajista cikin jerin jiragen fadar shugaban ƙasar Najeriya. Obi ya ƙara da cewa duk da musanta cewa sun siyi sabon jirgi na shugaban ƙasa a baya, sai gashi ta bayyana jirgin ya sauka a ƙasar nan. Ya gode wa gwamnatin Faransa da ta taimaki Najeriya wajen samun bayanan siyan jirgin. Obi ya kuma ce gwamnatin tarayya ta rasa girmanta idan 'yan Najeriya matuƙar ta ki fitowa fili ta yi gamsasshen bayani akan yadda take tasarrafi da dukiyar talaka, wanda shine babban aikin shugaban ƙasa.
To ƙarfe 6 har da mintuna 10 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. To madalla, za mu dangana ƙetare. Sojojin ƙasar Rasha sun ce sun ƙwace wani ƙaramin gari a gabashin Ukraine mai suna New York a wani ɓangare na ci gaba da kutsawa tare da mamaye manyan cibiyoyi a yankin Donetsk. Kawo yanzu dai rundunar sojan Ukraine bata kai ga tabbatar da ƙwace ikon New York ba, tana mai cewa dakarun Rasha na kai hare-hare a kusa da garin da wasu yankuna. Sai dai ta ce sojojin suna ɗauki ba daɗi inda ake ci gaba da gwabzawa. A cewar ta, ana ganin ɗaya daga cikin makasudin mamayar Ukraine a yankin Kursk na ƙasar Rasha ita ce tilastawa Rasha janye wasu dakarunta daga yankin gabashin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rahotanni sun tabbatar da cewar matatar mai ta Edo ta sami lasisin fara gudanar da aiki. Hukumar da ke kula da tsare-tsare da sa ido akan harkokin man fetur a Najeriya ita ce ta bayar da lasisin ga kamfanin mai na Edo da PCL a jiya Talata. A yayin bikin kaddamar da ba da lasisin, babban jami'in gudanarwar hukumar Faruk Ahmad ya mika takardar shaida ga kamfanin FC Energy Limited da ake wa lakabi da iyayen matatar mai ta Edo. Ahmad ya mika lasisin fara gudanar da aikin ga Shagun Okeni, shugaban kula da ayyukan matatar man. Da yake jawabi yayin mika ragamar kamfanin, Faruk ya yaba wa kamfanin bisa samun nasarar da yi tare da umartarsa da ya kara himma.
Za ku saurari labarin wasanni.
To an zaɓi Cole Palmer a matsayin gwarzon matashin ɗan wasa na PFA. Hukumar ta PFA ta sanar da Cole Palmer a matsayin wanda ya samu kyautar a shafinta na yanar gizo a jiya Talata. Palmer ya lashe kyautar ne bayan da ya shiga gaban 'yan wasan Arsenal Bukayo Saka da ɗan wasan Manchester United Kobbie Mainoo da Alejandro Garnacho.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 21 ga watan Agusta a shekarar 1983 ne gwamnatin mulkin soja ta kama fitaccen mawaƙin ƙasar nan Fela Kuti bisa zargin sa da fitar da kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya. A rana irin ta yau a shekarar 2013 ne ta da kayar bayan Boko Haram suka kai hari wata makaranta a garin Bama, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 44, mafi akasarin su ɗalibai ne.
To mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 16 a birnin Kano da Kaduna garin gwamna, daidai lokacin da labaran barka da asuba ya kammala, ga Binta da bitar kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da shugaban Algon na jihar Kano tare da ƙarin wasu kan badakalar kwangilar sayo magani. Mutane uku sun mutu yayin da ake ci gaba da neman wasu tara a nitsewar da kwale-kwalen su yayi a cikin wani kogi a nan Kano. An zargi rundunar 'yan sanda da jan kafa wajen kin gurfanar da masu zanga-zangar adawa da halin yunwa da ƙasar nan ke ciki. Daga ƙetare kuwa, dakarar Rasha sun ce sun ƙwace wani gari a gabashin Ukraine.
Kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu.
A madadin Kola Wale Omoni wanda ya tace labaran nan, sunana Ahmad Kabo Idris tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.